Ya mu 'yan Arewa, mu kira kanmu mu ansa. Mu kira kanmu mu ansa. Bayan mu akwai 'ya'yanmu, bayan 'ya'yanmu akwai 'ya'yan 'ya'yanmu. Kullum shi kenan mu sai dai mu fito social media a yi ta ƙananan magana, a yi ta kushewa, a'a ba za a fito a yi kaza ba, a'a da an fito an yi kishin ƙasa. To kai mai magana, me zai sa ba za ka yi mana jagora mu yi abin da ya dace ba? Sai dai mu yi ta complain kullum. Ku jibi abin da 'yan kudun nan suke yi. Ku ga abin da wannan mutumin Very Dark Man ɗin nan yake yi. Mutum ne wanda baya tsoro, ya cire tsoro, ya fito ya yi magana, bai damu mutum ya yi magana ko mutum kar ya yi magana ba. Amma mu kullum wai sai mu dinga cewa ba a yin kaza, ba a yin kaza, ba a yi kaza ba, an yi kaza. Me yasa ba za mu yi abin da ya dace ba? Very Dark Man ɗin nan mutane da yawa ba sa son shi. 'Yan adawa na ƙin shi. Mutane da yawa na son shi. To haka ne kishin ƙasa. Ka yi abu ko za a so ko za a ƙi. Amma wai kullum mu Arewa ku farka, Arewa ku tashi. Me yasa kai mai magana ko ke mai magana ba za ki tashi ba, ba za ku tashi ba? Ku yi mana jagora mu yi abin da ya kamata. Amma babu. Labari iri ɗaya kullum. Wa'anda kuke magana da su ɗin kamar wa'anda suka zauna kan kunnensu. To me yasa kai da ke ba za ki tashi mu yi abu mu taimaki kanmu ba? Abin nan na mun ciwo. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Da Allah ku danna mun alaman kararrawa.
Bambancin dajin Sambisa ne a lokacin wajen Malam Abubakar Shekau. Don gaskiya muna ganin Najeriya ƙasan kafirci ne, ba za mu iya rayuwa a cikin shi ba. Rayuwa na a daji, ina rayuwa ne ni musamman ma kamar uwar marayu haka. Saboda kowane yaro haka wanda shi maraya ne, yawancin a wajena yake da rayuwa saboda mijina babba ne. Ina da babbar yarinya na shekaranta 12 wanda jirgi ne ya zuba mata bom ya kashe ta a take. To muna tafe muna tafe, sai addini ya rabu ya zo, sai aka samu bambancin aƙida, sai aka ɓangare guda.
Jama'a, ku tsaya ku ji bayani daga bakin ɗaya daga cikin matan 'yan Boko Haram. Ita wannan matan, mijinta a dajin Boko Haram is very close to Shekau lokacin da Shekau yake raye, kuma a mijinta kwamanda ne, wanda kun ga ita ma tana da matsayi kenan. Matar kwamanda a daji ita ma kwamanda ce. Ta samu nasarar fitowa, gashi ta zo tana bayani da kanta. Ku tsaya ku ji irin haɗarin da waɗannan mutanen suke da shi. Kada wani ya fito daga daji ya ce maka wai shi dan Boko Haram ne ko ita matar dan Boko Haram ne, ai yanzu ta tuba ne ta dawo. Mutanen nan suna da haɗari har yanzu. Amma ku tsaya ku ji bayani daga bakin wannan matan, duk da ita cikin bayanin ta mun fahimce ta tana bayanin Allah ya shirye ta.
Mu muna eriyan dajin Sambisa ne a lokacin wajen Malam Abubakar Shekau. Don gaskiya muna ganin Najeriya ƙasan kafirci ne, ba za mu iya rayuwa a cikin shi ba. Rayuwa na a daji, ina rayuwa ne ni musamman ma kamar uwar marayu haka. Saboda kowane yaro haka wanda shi maraya ne, yawancin a wajena yake da rayuwa saboda mijina babba ne. Ina da babbar yarinya na shekaranta 12 wanda jirgi ne ya zuba mata bom ya kashe ta a take. To muna tafe muna tafe, sai addini ya rabu ya zo.
Saboda ba ma son gaskiya ko kaɗan. Shi yasa magana na ba ta daɗi. Ba ta daɗi. Shi yasa a lot of mutane irin like suna ganin kamar I'm too harsh, ina zagin mutane, ya zan zagi Arewa, especially ka zage su. Ina musu zafi. Da yanda yake zafin nan da aka ake ɗaukan mataki ne da yayi kyau. Ina Arewa? Ina Arewa a nan? Mun fara sabawa ma da mutuwa. Mun fara sabawa da mummunan ji. Jikinmu ya fara sabawa. Wanda ya kai masu da wallahi ka gama ana kisa kisa ko ana dukan yan Boko a sun kama mutane suna duka, sai mu kalla kawai mu score mu ce Allah ya kyauta, Allah ya kiyaye na gaba. Saboda mun fara sabawa da shi. Bai zama mana komai ba, ya zama mana kamar content ne yanzu na Arewa. Ina Arewa? Ina Arewan a nan? Hmm?
Kuna nan wayansu wai suna zagi, wai ana zagi celebrity suna karɓa abinci. Ya ba za su karɓa ba? Tunda abin da suka zo ya arewan kenan, yunwa. Yunwa ne yake damun su, ba su san inda yake musu ciwo ba. Kuma manyan sun san haka muke. Matsalan arewa shi duk ihun nan da ake yi nan, mun ɗauka addini mun sa a kai, mun yadda Allah ne yake kashewa, shi yake rayawa. Sai suka yi wannan suka damamiye mu a arewa da shi. Za a fito za a kashe yan, an mai da ya'ya marayu, an mai da kowa yara ƙanana. Duk Allah ne ke kashewa. Sai muka zama relax, zuciyarmu ya mutu, ba abin da ya dame mu. Da arewa da muka san arewa a da, a lokacin ba ma taɓa manta, muna ji labari mun da aka kashe mutum ɗaya a kudu, wallahi wallahi, sai sha Kano ana kashe mutum ɗaya, dai musulmi ne daga arewa, wallahi duk wanda kuke arewa duk sai an neme ku an rasa a lokacin, da gidajen ku da komai. Lokacin da ake kishin addini kenan, muke son juna, muke kallon juna, muke tsayawa juna. Ba yanzu ba, duk siyasa ya gama mamaye mu da kwaɗayi da mutuwan zuciya. Wai ka tashi wa an kashe mutane kusan 200 daga hanyar Sokoto, ina gwamna? Kun bar shi yana zaune, ba zanga-zanga ba komai, sai dai kawai a fito a yi surutu yan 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 yan, shikenan, kwana 2 an manta. Arewa kenan. An kana neman matattun zuciya da masu tunani tunani kamar dabbobi, wanda dabba fa kana kashe mishi ɗayan zai tsallaka ya wuce. Arewa kenan, ba ma tausayin juna ko kaɗan. A haka dan fa wani ma zai sake fito a arewa din ya ce wallahi haushinta nake ji maganganu da take yi. Arewa kenan, haka kuke, ba ma tausayin junanmu, zuciyan ya mutu gabaki ɗaya. Ba za a fito ba da irin wannan kashe-kashen. Kaddara da gonan ne aka kashe mishi ɗa guda ɗaya a hanya, za ku ga emergency a garin nan, an fito da state of emergency a ƙasa. In gwamna ne aka kashe, gwamnan Sokoton da aka ɗauka iyalinsa aka musu ƙonin wuta aka kashe su kaca-kaca, da kun ga doka a lokacin, za ku san doka yana aiki a ƙasa. Amma da talakawa ne, doka baya aiki akan talakawa, tsaro baya aiki akan talakawa. Boko Haram suna nan a daji suna bidiyo yadda suka ga dama, suna TikTok, suna post. Kai ka fito ka zagi shugaban ƙasa, ka fito ka zage shi, kaga ko duk ramin da ka shiga ba za a nemo ka ba. Kuma da wannan platform na TikTok ɗin na za a nemo ka da shi. Amma kuma yin Boko Haram fa suna yi. Waye Boko Haram ɗin? Arewa. Mu ne yan Boko Haram ɗin arewa. Manyan ku doka suna son mu ne? Ba sa son mu. Kansu kawai su damuwansu a jihun shi cika. Duk da haka fa zuciyar mamace yake ko a jikinmu. Ana nan an sa abin da yake damun mutane daban, abin da kuke yi daban. Wannan abin kana ganin kamar bai shafe ni ba, wani ƙauye ne yake shafa. Ka isa ka fita ka yi tafiya yadda kake so? Shigan mota ka shiga hanya mana yadda kake shiga da kake zuwa garuruka ko kana zuwa kuna sana'a. An kashe tattalin arewa, sana'a baya tafiya kamar yadda yake tafiya da. Ku ga mutane yau kana zaune kawai ka hau mota ka ce za ka je Kano saro kaya, babu, ya koma online. Kuma online ne sai abin da aka turo maka shi kake gani. Arewa kenan. Amma kudu fa tafiyansu suke yi. A yau za ka hau mota ka je Lagos ka dawo lafiyan ka kallo, baka fargaba me yake ne zai same ka hanya. Da aka hau mota ka je kasan Yamurai, lafiyan ka kallo, baka tunanin me zai same ka hanya. Amma baka isa ka hau mota daga nan zuwa Kano ba, daga duk inda kake, da ba za ka yi tunanin za a ɗauke ka hanya ba. Sai ka ga riba nawa za ka samu a sana'a ɗin. Gwanda ka zo na ɗakin ka ka yi oda a biyo ka da shi, a baka abin da ranka baya so ka karɓa, ka za ka runguma kaddara ka karɓa. Ba kashe tattalin arziki arewa ba, arewa. Amma duk da haka we are comfortable with it. Babu wanda ya taɓa tattaro ya ce to ku fito, mu fito mu zo mu zanga-zanga mu ce ba mu yadda ba, ko an yi surutu sati da wa yake so ya je gaba, wa yake so ya fara? A yau duk wanda ya ce zai fara aka kama shi, ko arewan za ku fito ku ce nata ma yayi yawa, nashi ma yayi yawa. Arewa kenan. An kana neman marasa tunani.
Shine.
Gwamnatin manya-manya, ka zo Arewa, ko da me ka zo Arewa an fi ka da shi. Dabbanci an fi ka da shi a Arewa. Ko me da ka zo da rashin tunani da rashin sani ya kamata. Arewa ana kashe mana yara, ana kashe kanni da iyaye, ana ƙona su kamar ana soya abin nan. Arewa ko a jikinmu haka muke scrolling, muke tafiya, muke ci gaba da rayuwa. A haka da ɗan siyasa za su raba mana buhun shinkafa, buhun shinkafa da ba zai sustain naka shekara ɗaya ba. Ko buhun shinkafa aka baka zaka ci a gida, zaka cinye shi kafin azumin nan ya kuma ya ragu? Ka cinye shi har shekara 4 da ka zaɓe shi zai hau kan mulki? Ina 'yan siyasa mu? Ina wanda muka zaɓe su zo su tsaya mana irin wannan situation din ya taso? Ina suke? Suna na ɗakin su da iyayensu da yaransu, hankalinsu a kwance, yaransu za su yi tafiya, suna hau jirgi su tafi duk inda za su tafi. Amma mu fa mota ma ya gagare mu. A ba mu rayuwa mana mai sauƙi. We are not asking too much, ba ma tambaya da yawa, kalila muke tambaya. Ku ba mu yi harkokinmu, mu nema mu ce da kanmu, mu cire ido akan 'yan siyasa. Ina kun ce wannan ba za ku iya ba mu ba, kun ƙwace wannan dama a hannunmu a Arewa. Amma ko a jikinmu malamanmu suna nan, ko magana ba sa yi. Me yasa? Saboda sun tsoma hannunsu dumu-dumu a cikin siyasa. Matasanmu suna nan, me ya faru? Saboda sun tsoma hannunsu dumu-dumu a siyasa, suna ƙarƙashin siyasa, sun zama karnukan siyasa, ba su damu su yi magana ba. Ke macen kika fito kika yi magana, me za ki kira ki karuwa? Ina ruwanki da siyasa? Ina ruwanki da abin da yake faruwa? Ki koma ɗaki ki yi shiru. An san mace a cikin ɗaki ne da ta yi biyayyen aure. Arewa dukan mata wanda suke ƙauye mai suke tambaya? Ba su san siyasa ba, ba su san komai ba. Ku bar su su je noma, su je su noma, su ci abinci, su ce da 'ya'yansu. Makarantar ba sa zuwa, ba su taɓa zuwa sun yi complain me yasa ba ku buɗe musu makarantu ba da asibitoci ba. Suna zaune suna rayuwansu na ƙauyanci din, amma duk da haka kun hana su zama. Are they asking too much? Kun hana su zama, kun hana su bacci, ku bi su ku ƙona su. Ba su damu da abin da ko yau sun jefa muku kuri'a ba ku zo kun musu komai ba. Goben ku suka dawo, ko ka dawo su suka sake zaɓen ku. Matsalan su su je su yi noma su ci abinci. Wannan ma kun karɓi hannunsu. Me kuke so talaka yi? Arewa, me kuke so? Manyanmu, me kuke so? Sarakuna duk sun koma baki sun yi shiru, babu wanda yake fitowa yi magana ya tsaya ma Arewa. Ina manyan? Ina suke? Babu. Sai lokacin siyasa ya zo tukuna za ku fara ganin su, ku fito karnuka, akuyoyi, ku zo ku zaɓe su. Kuma haka za a sake fitowa a yi zaɓen. Arewa, wai wace za ku tashi ne? Wai wace ne wani mai babba zai zo zai nemi kuriyan ku? Kun san wannan hannun nan naku nan su ne incin mu a Arewa, amma ba mu san muhimmancin shi ba, ba mu san darajar shi ba. Mun mai da shi buhun shinkafa, taliya 2,000, abinda za mu kwata wa kanmu inci da shi. Duk wanda ya fito mun ce musu a'a, mu ce ba mu yadda ba. Amma ina, ku zaɓa wanda ranku yake so. In ma ya zo ya yi wanda ba kwa so, kuma gobe ku sa ku zaɓi wanda ranku yake so. Amma duk da haka ko masu tsayawa suna goyon bayan manyan nan, ka fito ka yi magana, su fito su zage ka. Wataƙila bai ma san kana yi ba.